Kuma ina fama da rashin lafiya wadda ta kai har an min aiki na. Ga yanzu ban iya zuwa in ga likita saboda matsalar permit, wato takardar shaidar zama cikin ƙasa. Kuma ciwon nawa yana buƙatar in dinga zuwa ganin likita.
Gashi har yanzu semester guda ba mu samu mun kai ta ba saboda yanayi na matsaloli da muke ta fuskanta daga can gefen gwamnati.
Daga nan tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na Inuwar Al'umma. Shirin da muke taɓo batutuwa da kuma lamurra da suka shafi al'umma baki ɗaya.
Wasu ɗalibai da gwamnatin jihar Zamfara ta tura a ƙasar Cyprus domin yin karatu tun a shekarar 2020 sun koka kan cewa sun kama hanyar zama leburori a ƙasar bayan da gwamnatin jihar ta gaza wajen warware matsalolin da ke tsakaninsu da kuma jami'ar da suke karatu. Ɗaliban sun ce tun lokacin da suka je ƙasar suke fama da tarin matsaloli da ta kai ga lamuran karatunsu sun tsaya cak saboda matsalolin bashi da ke tsakanin makarantar da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Wannan ɗalibi da ya nemi a saka sunansa ɗaya ne daga cikin ɗaliban da ke karatu a ƙasar ta Cyprus, kuma ya mana bayanin yadda matsalar ta fara.
Ni ɗaya ne daga cikin ɗaliban jihar Zamfara wanda suke karatu ƙasar Cyprus. Ina a shekara ta ta ƙarshe in kammala karatu na, saura semester ta guda. To kuma gashi har yanzu semester guda ba mu samu mun kai ta ba saboda yanayi na matsaloli da muke ta fuskanta daga can gefen gwamnati. To ainihin mu 93 ne aka turo nan ƙasar Cyprus a 25 ga watan biyu shekara ta 2020 mun ka shigo ƙasar Cyprus. Tun farko da an ka tura mu a Cyprus, bayan mun shigo mun ɗan fuskanci matsaloli tun shekarar mu ta farko gaskiya. Soma mu ta farko ma da mun ka fara yi, ba mu san cewa ba a baka abinci a makaranta ba. To mun ta sha samun matsaloli, mun sha wahala in soma ta yi ba shi ba a ba da abinci. Kuɗaɗen da an ka ba mu, an ba mu su ne na wata 6. Bayan wata 6 ya kuma mun request wasu kuɗaɗe already, ko lokacin duk mun riga mun kashe kuɗaɗen mu saboda mu ke ciyar da kanmu. Kuma kuɗaɗen da an ka ba mu ba su wuce 178,000 ba. Haka an ka ba mu su, mun ka zo bayan mun zo da su kuɗaɗen nan su ne an ka ba mu su matsayin na wata 6. To daga baya ko bayan kuɗaɗen sun ƙare, wata 6 yayi, mun ka nemi gwamnatin jihar Zamfara da ta ba mu upkeep allowances, suke cewa a kuɗaɗen nan sun tashi daga wata 6 zuwa wata 10. To tun daga nan dai mun fara fuskantar matsala, domin ba zan manta ba a wannan soma gaskiya hatta laita ta kunna wuta sai da ta muna wahala. Wannan ɗan duk wani abu wanda ruwan sha ma sai da sun ka mana wahala a lokacin gaskiya. Sannan to bayan soma ta ƙare ta yi tafiya, tun daga nan dai muka ta fuskantar matsaloli har ila yanzu muna fuskanta. Tun daga shekarar mu ta biyu da mun ka shiga, shekara ta uku da mun ka shiga, tun a lokacin gaskiya ba a sake ba mu kuɗin abinci ba, ba a sake ba mu kuɗin upkeep allowances ba, har a yanzu da nake gaya ma kusan shekarar mu 3 yanzu ba a ba mu kuɗaɗen abinci ba. To a yanzu gaskiya kusan mutane da sun wawwatse, baka da inda zaka cewa takamaimai ga inda wani ke zama. Wasu suna masallaci, wasu suna gidajen abokanansu, wasu suna wuraren da an ka ɗauke su aiki saboda aikin ma dole sun riga yanzu shi sun kasa gaba. Suna can wurin aikin can a wurin kwanan su can a komi nasu. To kusan duk mun watse yanzu, kana iya ma wata ba ga mutum ba. Saboda mi kusan mutane yanzu suna ganin ma dai kamar bokon nan ba biya musu shi za a yi su yi shi ba. Sannan yanayin kuma lafiyar mu shine magana ta gaskiya, ko da idan baka da lafiya a yanzu baka iya zuwa asibiti, sai dai ka zauna na har da Allah baka lafiya. Amma baka iya zuwa asibiti ka sai magani ka amma a rubuta magani saboda rashin resident permit, wato shaidar zama ƙasar baka da ita. Kuma ko wani irin ciwo kake ciki ko emergency kake ciki, idan baka da permit ba za su yi attending ɗinka ba likitocin nan. Idan ma su yi attending ɗinka sai tare da sa hannun 'yan sanda. 'Yan sanda kuma jiran ka za su yi kana zuwa su wuce da kai prison, ba ruwansu. Daga nan kana iya shahe wasu watanni prison, daga prison kuma a yi deporting ɗinka. To wannan shi a barazanar da muke fuskanta. Duk inda ɗan jihar Zamfara yake a Cyprus gudu yake in ya ga ɗan sanda, ko motar ɗan sanda ya ga ta gita sai ya ruga da gudu. Kai ba sata kai ba, kai ba kisan kai kai ba, amma ka koma wanda ma a criminal a ƙasa yana da permit ya yi ka galihu, ya yi ka gata. To wannan shi a babbar barazanar da muke fuskanta. Ga barazana kuma ta rashin karatun nan. Karatun nan idan ba shi an ka turo mu yi. Yanayin yadda muke ƙara losing semester Muke ƙara rasa semester, yanayin yadda wahalhalunmu suke ƙaruwa. Domin yau da mutum ka kammala karatunka, za ka yi sunan cewa yau zaman jiran result ne kake yi, zaman jiran certificate ɗinka kake yi, sai ka je ka ci gaba da hustling ɗin da za ka yi. Amma ko da yaushe abunka kamar ci baya kai, ka zo ba a baka kuɗin abinci, ba a baka kuɗin wurin zama, in kuɗaɗen da kake samu kana kashe sauran abinci, inflation kuma ya yi yawa.
Nan kuma ina fama da rashin lafiya wadda ta kai har an min aiki na. Ga yanzu ban iya zuwa in ga likita saboda matsalar permit, wato takardar shaidar zama cikin ƙasa. Kuma ciwon nawa yana buƙatar in dinga zuwa ganin likita. Yanzu kuma ban iya zuwa. Bayan shi ma kuma akwai therapy da naka zuwa kullum kullum. Amma yanzu saboda matsalar ga kwata-kwata ban iya zuwa. Sannan ga private hospitals nasu nan ne ba kamar namu na gida ba, akwai tsada sosai sosai. Wanda in za ka yi booking appointment da doctor, aƙalla sai ka biya 1500 TL, wanda ya kama 80,000 kuɗin Najeriya. Ga uwayenmu ba wani hali gare su ba, don Allah a taimaka mana a kawo mana agajin gaggawa. Sannan kuma kowa ya sani mata ba isassun lahiya gare su ba. Yau ciwo gobe lahiya, amma mutum bai iya zuwa ya ga likita saboda wagga matsalar. Da Allah a taimaka a kawo mana tallafi na gaggawa.
Ai idan ka lura da ita abun response ɗin da gwamnatin ta yi, za ka ga babu inda ta yi magana dangane da matsalolin abincin, wurin zaman, lahiyar mu, duk ba ta yi magana a kansu ba. Ta yi magana ne kawai akan kuɗin makaranta, a matsalar da a tsakanin makaranta da gwamnati, me yasa ba su turo mana makaranta kuɗi ba. Amma inda za ka gane abun ba wai da gaske ba ne, to me yasa ba za su yi magana mu me a alaƙar kuɗin abincin da kuma kuɗaɗen makaranta? Me alaƙar wurin da muke zama? Private kuɗi ne waɗanda za a turo mana personally mu je mu sai abinci ko mu kama mu biya landlords ɗin da muke wuraren su kafin a kore mu, mu biya su wuraren zaman su, ko kuma waɗanda already an riga an kore su suna can tagayyare ba su da wurin kwana, su je su samu wani gida su kama. Babu alaƙa wannan da kuɗin makaranta. Wannan shi zai nuna ma cewa abun ana so ne kawai a nuna wa duniya cewa wai an yi wani showing commitment. Sannan kuma ko da sun ka zo, ai binciken da sun ka zo yi ba su yi shi ta hanyar da ya dace, magana ta gaskiya. Domin inda sun yi shi ta hanyar da ya dace, sun tsaya binciken sun ka zo yi, babu yadda za a yi su koma ba tare sun kai ƙarshe da makaranta ba. Domin kafin su zo duka hope ɗinmu shine mutanen nan da sun zo, da gwamnatin mu ta zo, matsalolin mu ta ƙare. Kowa in ka ji ya buɗe baki cewa ya kai a bari su zo. Lokacin tun kafin su zo muke waje, an ka kore mu daga wuraren zaman mu, muke gaya musu turo mana kuɗi wurin zama, suke cewa sai sun zo. Sun ka zo sun ka isko mutane na kwana masallaci, kuma haka sun ka hita sun ka bar mu masallaci. Sun isko mu walaƙance, haka sun ka hita sun ka bar mu walaƙance. Ƙarshe abun da ɗaya haɗa mu da su 25,000 biyar sun ka ba mu. 25,000 ga mutumin da ya shekara 3 ba a bashi kuɗin abinci ba. Sannan 25,000 idan ka buga su da kuɗin ƙasar 500 TL ne. 500 TL ba ta iya sai ma leda shinkafa keji.
To mai saurare, kada ka sha'afa, shirin Inuwar Al'umma kenan ya zo muku a tashar Amhar TV. Ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok da Instagram, har ma da Twitter da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.